Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji jin gashi bata ganin laifinsa na sai ni ta bawa laifi. Wani ƙullin baƙin ciki ya tsokane ƙirjina kamar na yi ihu. Tuni na soma fidda ruwan hawaye, ba abin da ba ta tuna min ba. Mami ta kalle ni da kyau ta ce, "Na ɓata miki rai ko da ganin na gaya miki gaskiya?" To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji mu. Zo yanzu za mu ci gaba. Zo nan. Ta kama hannuna zuwa cikin ɗaki muka zauna kujera. Kuka nake tsananin da Allah. Mami ta ce, "Don Allah ki shiru baby, ke ma kin san gaskiya na gaya miki, ba wai don na ɓata miki rai ba, just ina ƙoƙarin sassanta tsakanina ne da ke. Kaf kaf duniyan nan baki da wani ɗan uwa na jini da ya wuce shi. Bana jin daɗin yadda kuke kullum kuke cikin faɗa da rashin jituwa." Ta kalle ni, "Bashir, kai ne babban, ya kamata ka kama kanka, ka ji girman ka, ka bata matsayinka na ƙanwarka, bai kamata ka dinga musguna mata koyaushe ba. Ko yanzu ma na san kai ne da laifi kai tsokane ta." Ya ce, "Mami, ya zata ja min tsaki?" Mami ta ce, "Bashir, no, wallahi ka fiye hasala da wuri. To ya isa, daga yau ka sake irin ka san inda mutum ya so girmansa, to dole sai shi ma girman da shi, sannan ka kama kanka yadda ba zai raina ka ba." Ta juya gefen da nake ta riƙe shan kaina. "Baby na, baby na, kiyi haƙuri, na san zaki tunani na bi Bashir baya, ba haka ba ne ba sam, ni da riƙo ko zan yi ko daina wannan gabar." Mami bata san maganganu ta ƙara ƙona min zuciya suke ba. Ƙwallon takaici nake ji cikin ido na cewa mami tayi na yi bani da wani ɗan uwan da ya wuce Bashir. Ya ɗan uwa kam ina da su birjik, masu ƙauna da waɗanda suke kyautata mini, waɗanda har yanzu nan na san suna tsananin begena da muradin ganina. To idan mami zata bani haƙuri tunda ni na babba, nace, "Allah ya sauwaƙe, ni baka haƙuri." Yace, "Kina ji ta ko mami? To wallahi kar ki ji an cewa ni kaɗai ne ɗan uwanki big ban san ma who are you walking ba. To ina muka zauna ƴan uwa kuma? Oho, idan baki a hankali ba tattaka ki zan yi." Cikin hasala nace, "Waye ma zai yi uwa da ta kai da kai irin ka, mashayi, mazinaci, wanda bai san darajar iyayensa ba?" Ina gama faɗin haka na tashi na wuce ɗakina na bar shi nan yana masifa. Mami ko bata yi magana ba, roƙo na take yi, Allah ya kayi sanadiyyar barin wannan gidan a sauƙi. Ya Ubangiji, ka taimake ni na gaji da wannan gida da masifar da ke cikin rashin tarbiyya. Bashir dai bai taɓa ganin irin san ba na saba da rayuwar ƙauyen mu na Fulani mai cike da ɗabi'ar mutunci, kunya, ladabi, haɗa kai da sauransu. Wayyo iyayena, iyayena, me yayi muku kuka juya min baya? Tunda na zo ba wanda ya taɓa leƙo ni, me yasa? Baffa da Abba, Mami, kuna nan? Don Allah ku zo na ganku. Ina matasa masu jini a jika Maniru da Yusuf? Me yasa baza ku zo ku ga halin da Sagira ke ciki ba, ko don babu ran yaya masoyina Muhammad? Muhammad. Sai kawai na kifa kaina a gado na sake kuka irin mai tsananin ran nan. Ni kaina na tausaya kaina da kaina, na yi kuka mai isata, amma dole na haƙura na share. Na share sai bacci ya ɗauke ni don babu mai rarrashi na. Cikin ƴan kwanakin nan gaba ɗaya hankali na ya karkata zuwa wurin Yankari. Ji nake yi kamar bani da lafiya, na rasa abin da zai min daɗi, ko da yaushe jikina a mace yake murus. Nayi kuka har na gode wa Allah, ba abin da ya ɗan sanyaya min rai illa karatun Alƙur'ani mai girma da nake yi wa na daɗe sosai a haɗe na kusan kammalawa, sauran ƙalilan. Yau dai ya yamma na ji sauƙin ƙuncin da ke cikin haka kawai nake jin wasa ba don dawowa tunani a zuciya har na fito falo na zauna, abin da na daɗe ban yi ba. Su Umma na cikin suna yi min hirar kan su Mami ma tana wajen, ido kawai na zuba, amma bata tambaye ni abin da ke damuna ba don ta san matsalar ta kuma baza ta iya magance min ba. Iyaka ta lallashi ni don bazan yarda ta bar ni naje wuyan Yankari na barta tana tsoron kar naje dawowa tace inda zan tafi gida ƙafata ƙafarki muyi ƴan kwanaki mu dawo.
Daddy kuwa yaƙi yarda, yace sai dai na tafi ni kaɗai don yafi son idan naje kar na dawo, su riƙe ni a can su sa ni girman aure za su yi min, don ya san idan auren su Fulani auren wuri ne. Kwantar da kaina na yi a jikin kujera na bata shiru ina sauraron shirmen su Umma, amma bana saka musu baki, iyaka dai na yi murmushi in sunyi abin dariya. Can uba suka shigo da akwatuna da manyan jakunkuna. Mami tace mutanen Dubai ne suka dawo. Ya amsa eh su ne. Ban jira shigowar su ba na miƙe na tsam dan sai ɗaki na yi kwanciya ta. Na kai minti 20 Mami ta aiko ayi kirana. Naje kamar zan yi kuka don bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da Bashir ko Fadila. Falon Mami ta tasu sannan naje ganin Daddy a ciki ya sa na faɗuwa kamar yadda ya saba, haka ya amsa min a daƙile cike da isa da basarwa. Wannan kam har ma na saba, sam baya bani mamaki. Na tashi Mami ta durƙusa ta kalle ni a tsanake tana murmushi, yaya dai baby na? Nace baby. Ta fafaɗa fara'a tace tsakar kaya da su Bashir suka kawo sai ki zaɓi lace da yayi miki kyau, ga hijabai ma da takalman ƴan Dubai, kinga lefe ma ƴan ƴaƴan Dubai lallai masu tsadar gaske za su karɓe ki don kowanne kaya kyau suke miki baby na. Naji daɗin yabon da tayi min amma shiru na yi, ban yi tunanin kallon kayan balle na ji ga ƙaton ɗauka, ina ma ace ta siyo min da kanta, ai da taga gayu kala-kala. Aƙalla Mami ta maimaita maganar da tayi mini sau biyu ko uku ban ko motsa ba, tamkar an dasa gunki. Daddy ya fara magana cikin ɗaga murya, gaya miki wannan yarinya baƙin rai ne da ita, sai dai daman na san mugun halinta ba zai misaltu ba, kullum ka ganta tana cikin haɗa rai irin na munafukai, ga rashin son shiga cikin mutane, tsabar mugun nufi irin na ƴar matsayinta, idan ta ga dama kar ka ɗiba ya rage nata, ita tayi rashi. Fur ya tashi ya fice daga falon tamkar zai fashe ƙiris. Idan nace raina ya ɓaci ma kuma sai na faɗi kaɗan, mutuwa ce kaɗai ban yi ba. Zuciyata kuma sai bugawa take da ƙarfi ras. Babu kalmar da tafi mini zafi irin minitsiyata. Na san tabbas yana daidai da yayi min faɗa kowane iri ko da ma an kama, don yana matsayin uba a wajena, amma da wannan kalmar tayi min ɗaci ta ɓata min rai ta kuma sosa min zuciya ba kaɗai ba, sam ma na gagara kuka don wannan yafi ƙarfin kuka. Falo yayi tsit tamkar ba kowa a ciki, sai Fadila ce ta katse shirun da Umma ta ai ba a yi masa in ka gan shi a rana ka ƙara tura shi, in ka kuskura kace zaka maido shi inuwa don ya ji daɗin inuwa shi zai tura ka. Ban jira ta gama magana ba na miƙe cikin sanyin jiki, da ƙyar ƙafafu da ke ɗauka don wani irin jiri nake ji ga duhun da ke gani, a haka na riƙe jefa ƙafata ina sauka daga kan benen. Na kwantar sharaf akan gadon, hawaye masu ɗumi na kwararo min. Ya Ahmad, kaga abin da mutuwa ka ta jawo min da gaske, ashe mutum falasa ace idan ni dai na koyi darussa da dama dangane da mutuwar Yaya Ahmad. Na san rayuwa sosai, na ga kuma rayuwa kala-kala wadda ba don rasuwa ba in ce ƙauyen mu ba yadda za a yi na taho garin Abuja har na ga irin wannan ikon Allah. Yaya Ahmad, tunda ka tafi ka bar ni har yanzu ina cikin kuka da takaicin rayuwa. Farin cikin ka na yau kau sai baƙin cikin zalla. Ina jin Mami ta shigo ta zauna kusa da ni, amma bata yi magana ba illa shafar kaina da tayi tana saukar da ajiyar zuciya. Haka muka zauna shiru kusan minti 20 ba wanda yayi magana, sai daga baya Mami tace kar kullum yau na Sagira, haƙuri zan cigaba da baki akan yanayin rayuwa. Na san duk abin da aka yi miki ni ce sanadiyya, na yi ta taƙaƙa har wura yankar na ɗauko amanar ki. Na san tabba an ɓata miki rai, amma ki ƙara haƙuri don bazan iya rabuwa da ke ba insha Allahu sai ranar auren ki. Shiru na yi na sa kuka ni ya taho min don tana magana da muryarta take rawa. Naji haushin ta amma na fi tausayin kaina don haƙƙina ce abar tausaya. Bana sauran farin cikin da ya rage min a rayuwa don na san farin cikin kam ya wuce min har abada. Na dawo tsakanin ƴan gida sai dai ido don sai shafe yini guda ban furta ƙwaƙƙwaran kalma uku ba.
Har a makaranta na rage magana, daman can ba surutu nake ba, gama idan na tare da manyan ƙawaye na. Duk karatu na sa a gaba, sam bana wasa in yawaita addu'a Allah ya bani ikon barin gida, don takalma ikon wuta nake, don ma su Umma basa bari na nayi dogon tunani, su dinga bani dariya kenan ko ban yi niyya ba. Hatta Mami ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta min rai, tausayin ta faɗa rikicewa a kaina yasa nake share sakin raina. Nake sakin raina ko ban yi niyya ba. Maganar da ya furta ba ƙaramin bugun zuciya yayi ba bayan ɓata mata rai da yayi, don ji tayi da ba don ita ta haife shi ba tabbas sai ta hukunta shi. Ko da yake kwanaki nayi ƙulla ganin ta zuba masa ido cikin takaicin furucin sa, ya ce dai ban isa ba ne ban kai ba. Ta sauke ajiyar tana girgiza kai tace, ƙwarai kuwa, ka bawa kanka amsa, wallahi baka isa ba, baka kuma kai ba, kayi kaɗan. Yanzu don Allah baka jin kunyar kanka ba don furta wannan magana a kama da tsuntsaye? Kalli ƙafafa good sake juice, sannan ka kalli rayuwarka, yanayinka, a komai naka, ka kwanta a kansa ko isasshen kallo bai kamata kayi mata ba, balle wai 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 kace kana son ta. Har a da wani cewa auren ta za kayi. Wallahi baka kai ba, kuma bazaka taɓa kaiwa ba har abada. Wai ma ya za ko da yake ba kai ƙwarai maimaita sunanka ko ban ji kunya ba. Ka tsaya iya. Sagira ta girgiza kai. No ba Bashir ba, ka san abin da zaka faɗa faruwa kenan, yi shiru haka kamar ka kwanta kanka ban igiya. Ka tuna matsayinka a mashayi, mazinaci, ba sallah balle azumi, sannan ka kalli Sagira ta ƴar yarinya mai hankali, biyayya, haƙuri, tunanin rikicin addini, gashi ta san mutunci darajar mutum, dama ka san ba a batun kyau, to ina kuka haɗu da ita? Ka san baby ba a sa'ar ka bace, to ina kuka inda kuka yi class? Bashir, ni na haife ka, ka sani ni ce zan fi kowa son ganin ka sannan abokiyar rayuwa mai kyau a rayuwarka. But Sagira ta bata da ban sani ba mijin Sagira zai zamo mai hankali ne da son addini kamar ita. Koyaushe ina cikin ƴan mata addu'a, komai shan taba bana buƙatar balle irin wanda na san ba mamaki yanzu ma ana cikin maye kake furta wannan magana. Please kar ka sake tunanin irin wannan al'amari, don tunaninka ya gaya maka ƙarya, don ina tabbatar maka gaskiya cewa baby bata dace da kai ba. Fadila dai ita ce tsararka kuma ajinka, gashi har ana gama zancen auren ku, na haɗa kayan aure kai da ita a Dubai. Next week zaka tafi London neman auren, sannan zaka kawo min wannan maganar banzan. Tun daga take magana idan idon ya zuba mata har sai da tayi shiru ya ɗan yi murmushi. Kin gama ko mami? To bari ki ji, a haka maza mazinaci ɗan shaye-shaye zan auri Sagira, na rantse da girman Allah. Yana gama faɗin haka yayi waje. Mami ta bi shi da harara ta da ƙarfi tace, baby na tafi ƙarfin ka, bare ka gani jibin nan za mu tafi London ɗin fasa ne garin mu je a yi ta a ƙare, ku ƙarasa can da Fadila taka, tunda ran ta in ya so sai ku nemi mai hankali da ka aura. Ummu, wasa kake yi, wannan masu nutsuwa da hankali ma yaushe Sagira ta kula su sauransu, balle kai da ta tsana fiye da komai saboda halayenka mara kyau. Ina faman lallata kana so ka sake tunanin mini ita, don na tabbatar ranar da ta ji wannan al'amari shakka bari gidan za ta yi. To bari ƙara maka sai a.